Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin cewa lalle haƙuri alkhairi ne ga masu shi, ya ba da labarin da ya ƙarfafe shi da rantsuwa. Allah ce wala in sabartum, kuma wallahi tabbas idan kuka yi haƙuri, lahuwa khairul lissabirin, lalle shi haƙuri shine mafi alkhairi ga masu haƙuri. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba ma wanda aka cutar da shi zaɓi, yana iya ramawa gwargwadon cutar da aka yi masa, yana iya haƙuri, amma Ubangiji ya zaɓa masa haƙurin, ya kuma rantse masa cewa haƙurin ya fi masa. Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi wa la in sabartum lahuwa khairul lisabirin. In an cutar da ku kuma ku cutar da wanda ya cutar da ku gwargwadon yadda ya muku. Saboda haka wannan dama ce ta wanda duk aka cutar ya ɗauki fansa gwargwadon yadda aka yi masa. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Amma sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce amma fa ga wannan zaɓin shi yafi, shine kai haƙuri. In kai haƙuri to wannan yafi maka alkhairi. Wala in sabartum lahuwa khairul lis-sabirin. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman 'afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah innahu la yuhibbu adh-dhalimin. Allah ce fa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, sakamakon mummuna mummuna irinsa, sakamakon mummuna mummuna irinsa. Amma ce faman afa, amma fa wanda ya afuwa, wa aslaha, ya gyara tsakanin juna, fa ajruhu ala Allah, to ladan sa na can wajen Ubangiji. Allah ya ɗauki nauyin biyan sa ladan wannan haƙurin. Allah ce innahu la yuhibbu adh-dhalimin, Allah baya son azzalimai. To wannan yana nuna maka fifikon haƙuri, kuma cewa haƙuri alkhairi ne ga duk wanda zai yi shi. Ba ta yadda za a yi haƙuri ya zama ya haifar da rashin alkhairi, ba za ta yi ba, aƙibarsa mai kyau ce. Wa.